Abu wannan labari wallahi ya rikita mu sosai. Mutum ya tafi neman abin da zai ci da iyalin shi, haka ta kasance da shi. Ai abu akwai damuwa sosai wallahi, kowa ya rikita anan sosai, ba ma mu kanmu ba ma makwabtan mu ma wallahi abin ya rikita su sosai wallahi. Ni yayana ne wanda nake biya mishi ne ni.
Sule Mumuni kenan da yake bayyana yadda labarin rasuwar yayansa Lawal Mummuni ya riske su har ƙauyensu da ke yankin Mata Mai na jihar Damagaram. Lawal Mummuni dai ya haɗu da ajalinsa ne a ƙasar Libya sakamakon duka da azabtarwa da ake zargin wasu jami'an tsaron ƙasar sun yi masa bayan da suka yi musu diran mikiya a makwancinsu da misalin ƙarfe 3 na dare. Kamar yadda wannan ƙanan mamacin da aka kama su tare shaida wa DW Hausa.
Muna kwakkwance a ɗaki da asuba wajen ƙarfe 3 suka shigo mana. Suka kama mu suka kai mu markas. To shi da ya tashi yana tsoro, da ya tashi ya ruga, da ya tashi ya ruga kawai cikin ma'aikatan suka bi shi da gudu suka kama shi, da suka kama shi kuma suka yi ta bugun shi, suka yi ta bugun shi tun anan. Da suka yi ta bugun shi muka aka kai mu markas aka rihe. Yayan nan suka same shi suke bugu, suke bugu, suke bugu. Duka suka jiya tashi suka walwasa mai jiki kuma suka yi ƙasa wuta a jikin bambul. Na rantse da Allah suna ɗora mai a jiki. Suka jiya tashi sosai suka kawo su nan. A lokacin da aka kashi ɗaki ma muna zazzauna ɗaki bai hankalin shi ya ɓace. Aka kashi tsakar ɗaki aka yadda. Da na bar shi a cikin ɗaki a zaune a kwance a cikin muka bar su su biyu da wani yaro da aka karya. Aka karya mai ƙafa shi ma. To mai gidana da ya je huddo ni ya ce ina yayana Lawali? Na ce mishi yana cikin ɗaki. Babban ma'aikacin ya ce wai bai cikin ɗaki. Ya ce mana in shiga in duba. Da na buɗe ɗakin na ga bai nan. Ashe wasu lokacin nan ma kawai da suka hudda mu kawai a cikin ma'aikatan wani ya je da kunan kawai i da kashe shi. Da suka i da kashe shi suka hudda shi daga ɗaki. Ba mu san ba inda aka suka kai shi. Gawar shi ma ni tsakani da Allah ban gani ba. Na nema, na nema, na nema ban gani ba.
A yanzu haka dai ko bayan zargin kisan wannan ɗan Nijar ɗin, ƙanan marigayin ya yi zargin cewa akwai wasu tarin mutane 'yan Nijar ɗin da ke hannun jami'an tsaron kuma ba a kai ga sanin inda suka kai su ba.
Mutane aƙalla kawai ina ga za su kai mutum 100. An ɗauke su ba mu yanzu ba mu san ba a inda suke tsakanina da Allah da ya ni kaina da aka kama. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri. Akwai wani ma'aikaci injiniya wanda muke aiki tare da shi. Shi ya je ya sabke ni tare da yayan nan a kamu na farko da aka yi.
Tuni dai wannan matsala ta sa wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na farar hula a Nijar irin su Alternative Espaces Citoyens ta bakin shugabanta na reshen jihar Damagaram Dr. Yahaya Badamasi ta fidda wata sanarwa wacce a cikinta ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojan Nijar da ta ɗauki matakin gaggawa domin ceto rayuwar waɗannan 'yan Nijar ɗin. Dr. Yahaya Badamasi ya ce wannan sanarwa da suka fitar ita ce matakin farko kuma suna kyautata zaton za ta kai ga kunnuwan hukumar mulkin sojan ƙasar domin ɗaukar matakin da ya dace.
Wannan kamar mataki ne na farko wanda ya kamata abin da yake faruwa a yaɗa shi duniya gabaki ɗaya ta sani, kuma musamman mahukunta namu na ƙasar Nijar domin su ɗau matakan da ya dace ta hanyar diplomasiya, tunda abu ne wanda ya shahi wata ƙasa. Bayan su kuma, kamar yadda kuka sani, akwai ƙungiyoyi daban-daban masu rajin kare haƙƙin ɗan adam na duniya gabaki ɗaya wanda ke muna da hulɗa da su, su ma mun wallafa wannan wato sanarwa ya kai musu. A yanzu babu wani hukumomi da suka taɓo mu, amma dai mun imani da duka bayanan da ya kamata su samu sun samu a cikin wannan sanarwa, kuma muna tunanin insha Allahu za su zamanto su karkata hankalinsu su samu su bincika su gani takamaimai mai ke faruwa, saboda kamar da na haɗi yauni ne ya rataya a kan hukumomin mu, su suke alhakin kare 'yan Nijar a duk inda suke, ba ma a cikin ƙasa ba.
Wannan dai ba shine karon farko ba da ake zargin waɗansu 'yan Nijar na fuskantar irin wannan cin zarafi a waɗansu ƙasashen Larabawa musamman na Libya da Algeria da ke makwabtaka da ƙasar ta Nijar. Duk kuwa da matakan tattaunawa ta hanyar diflomasiyya da aka ce ana ɗauka a tsakanin gwamnatocin ƙasashen, to amma an kasa kawo ƙarshen wannan matsala. DW Hausa, Yakubu Umar Maigizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.